Yanzu ka gani wannan? To na samu mutum na kashe mishi kai da wannan. An sani na dole a ba mu kuɗin siyasa. Nan ajiye shi nan, kai ka zauna nan. Kai, Allah sarki. Ana magana jibi za a buɗe kamfe a ce ba mu tara kayan aiki ba. Aha. Yanzu bayan wannan ga don na samu rabin sa'i taramol, in samu wiwi ko da rabin sa'i ne, in sha shi don za mu ta aiki. Akwai aiki ba. A, kai ka dawo mun nan. Wannan kamfe da zai shiga, a don ba tara kayan aiki haka ba, ba kuɗi za a samu ba.
Salamu alaikum. Ɗan gwari. Lahiya ni ga kana gyaran makamai hakan ga.
Amin alaikum salam. Ana da tsuguni.
Ni.
Yaya ne?
Na kana gyaran makamai ko sassabe za ka ware zuwa yi gona.
Wannan ma ka kama da kayan sassabe ne.
Mi halan. A'a. Ɗan gwari ko? Na ga har da wani jan kyalle ka ɗarma ga kanka mi.
Kayan bala'i ne. Ai, ya ta da, a don ba sa kayan bala'i ba, kili ba zai gane mun fito ya ci ba.
Shi mi jan kyalle ka mi halan.
An ba da umarni a kashe.
Kashe?
Ba bindigan dan sanda ba ka gani jan kyalle?
Shin mi za ka yi da wa'inga kaya wai?
Malamin tsuguni kenan. Kana cikin gari kamar
ba ka bi ta zuwa da haka ga kaya ga komi ga hannu.
Ba ka gani kasuwa bayan ka ba?
Inna lillahi wa inna.
Kai, ya da Allah ka je ka samu da nan zuwa.
Kai! Mi za ka yi da wa'inga abubuwa?
Wannan ba guturi ne ba?
Eh.
Malamin tsuguni.
Ina jin ka ɗan gwari.
Ka sani jibi ranar Monday, 18 cikin watan nan ko?
Eh.
Mun tala babu kwana biyu.
Oh.
Shi ne zai a buɗe kamfen. To ka gani 18 cikin Shi ne don ba mu haka mun yi mun shiga kamfen nan da kayan aiki ba, mun kashe mutane ba, mun sara ba.
a 28 ga wata, 18 ga wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne na ce bari mu zama cikin shiri ko da gaskiya.
To bari in faɗa ma gaskiya.
Ina ji.
Kai ba ka saurari rediyo?
Mana ne rediyo yau?
Abinda Bello na Haliku annan hina yi kenan yanzu. Bayanin da ya kawa mutane kenan da talakawa da kowa. Eh? Ya ce wanga abu da za a yi ba na faɗa na ba, ba na hitina na ba. Matasa mu tsaya mu shirya kanmu. Bello Amiru Zuramawa, Alhaji Bello na Haliku Amiru Zuramawa. Bayanin da annan hina ta yi kenan. Shina son shi jawo kan al'umma da su gane siyasa ba faɗa ta ba.
Akan a zauna lafiya.
Akan a zauna lafiya.
Ka gani ko mun yi ba haka fahimta. Wallahi na
maka kai ka ɗauko makamai ya duk ka ba ka ba cikin.
Na gani ka sani shekara kaman 15 da ya wuce. Haka nan mun kai kamfe muna kashe.
To yanzu ba wannan lokaci na ba. Bawan Allah ga Allah ka zo muna da cijo Amiru Zurama ijiwa da kai.
Ai shi ce nan magana.
Allah ya kaɗo muna da cijo ɗan da cijawa. Amiru Zurama. Yana nan yana faɗakar da mutane wanga kamfe da za a yi ba irin na koyo shi na ba. Ana zuwa ana tudda jini ana nina na.
Wato
A wanga na salamun salama na.
Wato za a yi kamfe cikin ruwan sanyi kenan.
Cikin ruwan sanyi za a yi.
Allah sarki. Ka gani ba don da ka kawo mu ba da sai mu banna a ji a ce mai ji daɗin gwanin ka kuma ya lalace mutane.
To, Alhaji Atiku Bagudu shi ma ya yarda da shawarar da bawan Allah ya kawo, Amiru Zuramawa. Bello na Haliku. Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka shi.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka mana shi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka mana shi ɗan gwari. Don wanga shawara da ya kawo cikin jihar ga. Wanga shawara da ya kawo tana tafiya. Don haka ka cire wanga kyalle. Cire shi.
Shi ce nan ai ka cire. Ka cire mun shi musulunta maganin komai.
Kwada, kai baka ji duk bayanin da kai ba. To don Allah ɗan gwari, abin nan ka hita cikin ranka don Allah.
Haba. A tun da ya kawo mun wannan bayani. Tun da ya kawo mun wannan bayani, ni kare kana zai ka tashi ka shiga jama'a. A gaya musu gaskiya saboda a gaya musu wannan kamfe ba wanda Da kai da mu zai ka shiga jama'a nan.
Ni zan shiga ko kai za ka shiga dan
Ba ka yi Hausa ne ba?
Allah kai do Allah har yanzu.
Ba da ka samu damna zai mu shiga cikin jama'a mu gaya musu gaskiya. Mu gaya musu saƙon Alhaji Amiru, Amiru Zurama, Alhaji Bello Ali. Ko ba gaskiya ba?
Kwarai, ƙwarai.
A zauna lafiya. A yi siyasa cikin mutunci, cikin kwanciyar hankali.
To tashi mu Tashi mu tafi mu shiga gari.
tashi mu tafi. Haba. Ni kayan ma ba zan doka shi ba wanda ana so.